Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan video lesson wanda za yi magana akan operators. Su operators wasu abu ne masu matuƙar muhimmanci wanda dole ne mutum ya san su domin yin programming ko ma wani iri ne. Operators abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci, kuma ana amfani da su domin yin gwaji tsakanin wasu variable, ko yin gwaji, ko kuma yin wani aiki. Mafi yawanci operators ana sanya su ne a tsakankanin variable domin a aiwatar da wani aiki da ake bukata. Misali, ana so a tara wasu variable, kila lambobi ne, to za a yi amfani da operator wurin tara su. Haka kuma ana so a gwada tsakanin variable, kila a gane wannan da wannan ɗaya suke ko kuma ba ɗaya suke ba, ko wannan tafi wannan ko ba ta fi wannan ba, shi ma ɗin wannan ana amfani da operators. Kuma har wa yau, misali, idan muna so mu sanya wani condition ko kuma wani yanayi wanda muke son idan ya faru to kwamfuta ta yi wani abu, to shi ma wannan still muna amfani da operators. Operators suna da dama, amma sun kasu zuwa gida kashi biyu. Amma suna da dama, amma mafi yawanci kashi biyu ne aka fi amfani da su wa'annan operators din. Kamar yadda na faɗa maku, duk wani abu da za a iya sanyawa a tsakankanin variable ana kiran shi da operators. So akwai mathematical operator, akwai kuma wato logical operators. Mathematical operators su ne operators wayanda ake amfani da su domin yin lissafi. Daga cikin su ne akwai tarawa, akwai ɗebewa, akwai rabawa, akwai sau, akwai kuma abin da ake ce ma modulo. Na tabbata nan da wannan wa'annan gaba ɗaya kun san amfanin su, sai dai watakila wannan ce ba ku san amfanin ta ba. Abin da ake nufi da modulo shine, misali, idan ka raba namba, akwai lambar da idan ka raba ta za ka ga ba duka za ta iya rabuwa ba, akwai saura da zai rage. Misali, ka ce biyar a raba ta uku, to haka a nan wurin za ka samu ragowar biyu kenan. So idan ana so a gane abin da ya rage a cikin wata rabawa da aka yi tsakanin lambobi, ana amfani da modulo. Misali, muna so mu gane ciki idan muka raba biyar so uku nawa ne zai rage, to za mu ce 5 modulo, sai mu sa wannan tsakiya, sai mu sa 3, za ta ba mu abin da zai yi sauran ragowa a nan wurin a cikin shi wannan lissafin. So wannan shi ake kira ma modulo. So sai nan bayan nan muna da logical operators. Su kuma logical operators wasu operators ne wanda ake amfani da su domin yin comparing ko kuma yin gwaji tsakanin wato su variable namu. Misali, akwai or, wanda ga alamar da shi nan wurin in za a yi programming din. Akwai kuma and, wanda ga alamar shi nan. Akwai not, wanda ga alamar shi nan. Akwai equal, wanda ga alamar shi nan. Akwai not equal. Wato shi or ana amfani da shi domin yin gwaji tsakanin variables guda biyu masu ma'ana. Su kamar da abin yake shine, su logical operator gaba ɗaya answer su suke bada biyu ne, ko dai true ko kuma false. To muna amfani da wannan true ko false ne domin aiwatar da wani abu. Misali, idan wani condition ya faru, true kenan, to mu ce yi wani abu. In kuma bai faru ba, false kenan, ko mu ce ta wuce, ko kuma mu ce shi ma ɗin yi wani abu. So wannan kenan. Shi true yana answer, shi or answer shi na zama true ne idan ɗaya daga cikin variable ɗin da ka sanya true ne ko kuma dukansu true ne. Amma idan dukansu false ne, variable ɗin da ke nan gehen da variable ɗin da ke nan gehen, misali dukansu false ne, to answer shi za ta kasance false. Shi ma and, shi kuma kama kishiyar or ne. Shi kuma yana kasancewa true ne kawai idan dukkanin variable ɗin da ke gaba da baya sun kasance true. Amma idan ɗaya true ne, ɗaya kuma false ne, to tabbas answer za ta zama to false. Haka kuma idan dukansu false ne, answer za ta zama false. Misali wannan, kamar misali a ce ana so a gane yaro ne. Misali mun sa variable mai suna, misali mai suna yaro, sai a ce yaro na gida ko kuma yana makaranta. To tabbas idan inda cewa muka yi ko, tabbas in yana gida answer za ta kasance true. Haka kuma in yana makaranta answer za ta kasance true. Amma nan wurin and, muna ne yaro yana gida a lokaci guda kuma yana makaranta, wanda ba lalle bane ya iya yiwuwa. Tabbas dole ne kuma a cikin wannan abu ya kasance yaro na gida kuma yana makaranta. Amma idan yana gida bai makaranta, to kenan ba za mu iya sanya and ba. Sai not. Shi kuma not ana amfani ne domin wato wani abu wanda a samu opposite, a samu value opposite na wanda ake da shi. Misali, Answer ka za ta kasance true ce. To in ka sa not baya, kana nufin ba true ba. To wannan kenan, za ku gan shi a cikin practical kamar yadda za mu kawo shi. Sai akwai equal. Shi kuma equal, kamar da kuka sani, ba ɗaya ake rubuta ba. In kana so ka rubuta ka gane cewa namba ta farko ɗaya take da namba ta biyu, to za ka sanya equal equal tsakanin su. Equal equal, ma'ana variable ta ɗaya is equal to variable ta biyu, to za ka sa equal equal ɗin guda biyu. In kuma not equal ne, shi kuma not equal ana amfani domin testa cewa variable guda biyu ba ɗaya suke ba, ma'ana suna da bambanci ko kuma akwai wato ba ɗaya suke ba. Idan ba ɗaya suke ba, to wannan zai zama true. In kuma duka variables ɗin ɗaya ne, to wannan zai zama false kenan answer. So wannan kenan gabatarwa akan shi wannan logical operators. Idan muka duba misali da muka bayar a cikin littafi, za mu ga cewa mun fara da mathematical operators ne, wato ma'ana mun yi amfani da operators na math wurin yin wannan misali namu. Kuma za ku nan gashi plus, minus, sai rabawa, sai multiplication wato sau, sai kuma modulo. So kamar yadda za ku gani, ga yana mun yi declaring variable, ga su mun yi declaring integer, lamba ta ɗaya, lamba ta biyu, tarawa, ɗebewa, sau, rabawa, modulo. So kun lura nan wurin mun ce mun yi amfani da scanner. Gashi scanner class, mun yi creating scanner. To za mu amfani da scanner domin sanya value ɗin da muke buƙata. So wannan kenan. Farko mun fara sanya lamba ta biyu, sannan muka sa tarawa, ma'ana farko mun fara sa lamba ta ɗaya, sai muka ba user dama ya sanya, sai muka sa lamba ta biyu, sai muka ba mutum user dama ya sanya. Gashi. To daga nan sai muka fara tarawa, muka tara lambobin biyu, ɗebewa, muka ɗebe lambobin ta biyu daga cikin ta ɗaya, ta rabawa, muka raba ta ɗaya da ta biyu, sannan sau, muka yi sau ɗin lamba ɗaya ta biyu ne, modulo, muka ce lamba ta farko modulo lamba ta biyu. Ko lamba nawa ce ka sanya ta farko, to modulo lamba ta biyu, wato ma'ana ragowar division tsakanin wannan lambobin shine zai kasance an saka. Kamar nan wurin, idan muka amfani da integer, ko mun yi division, ita kwamfuta ba za ta nuna mana cewa ga an rage kaza ba. In integer ne kawai za ta ba mu lamba ɗaya guda ɗaya tak. Ko kuma misali mun yi, muna so mu gano remainder ɗin, sai mu yi amfani da modulo. Kamar yanzu misali, idan za mu run a program ɗin nan, misali idan za mu run program ɗin yanzu, za ku ga cewa zai ba mu shi misali run file. Idan muka run shi, za ya ba mu amsoshin wa'annan. Ga su nan: ta farko mun yi tarawa, ta biyu ɗebewa, ta uku rabawa, na huɗu mun yi printing sau, and sannan na biyar kuma mun yi printing ɗin wannan variable ɗin ta modulo. Kuma gashi sanya namba ta ɗaya, misali mu sanya 5, sai ci mana sanya namba ta biyu, misali mu sa 3. To kun gani, tarawa biyar a tara da uku zai ba mu takwas, ɗebewa biyar a ɗeba uku zai ba mu biyu, rabawa biyar a raba ta uku, kun ga kamar na ce zai ba mu guda, amma ba zai ba mu remainder ɗin ba, abin da ya saura ɗin. Sannan muka yi sau zai ba mu 15. Sai modulo abin da ya rage, biyar a raba ta uku, kun ga cewa zai ba mu ɗaya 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 ɗaya, sana sai ragowar biyu. To ragowar ce wannan ya ba mu. Kun ga nan wurin mun samu an samu ɗaya, sana ga ragowa mun samu. Wannan shine abin da ake da modulo. Wannan shine abin da ake nufi da modulo. Amfanin shi a sanya number, a hiddo number wadda take matsayin ragowa tsakanin nambobi guda biyu idan aka raba su. So wannan kenan. Sunan idan za ku lura, shi ma ga misali na logical operators za mu yi amfani da su. Kamar yadda muka ce maku, logical operators suna ɗaukan value guda biyu ne, true ko false. To kuma ta lokacin da muka yi magana data type, mun gaya muku cewa duk abin da zai ɗauki true ko false ana declare ɗin shi a matsayin boolean ne. So kuma gashi nan, waɗannan su ne muke so mu yi amfani da su wurin yin testing ko kuma gwajin result da muke so mu samu, shi yasa muka ba su boolean. Sai na muka ba su gashi misali muka amfani da nan ma, muka amfani da scanner domin baiwa user ko kuma mai amfani da program ɗin dama ya sanya abu da kansa. Gashi muka fara da sanya Wato namba ta farko. Nan tambaya ne muke, shin ko yaro yana gida? Su kaga ka sanya true ko false. Idan baka sa ɗaya daga cikin wannan true ko false ba, to program din za ya bada error, domin boolean true ko false shine kadai abin da suke ɗauka. Sai na biyu, nan wurin muka ce Iro misali yana kasuwa. Nan wurin muka ce Iro yana kasuwa is equal to gashi, sai ka sanya true ko false. Sai nan muka ce sanya lamba ta farko, gashi kamar yadda muka yi declare ɗinta nan. Lamba ta farko muka ce is equal to gashi object.next int, ma'ana za a ba mutum dama ya sanya lamba ne da kanshi. Sai nan lamba ta biyu, ita ma gashi muka amfani da wannan object na scanner din, muka ba shi mutum dama ya sanya da kanshi. Sai nan muka zo boolean ɗinmu, sai muka declare ga or operator, ga and operator, ga kuma not operator. Wa'annan mun yi amfani da wa'annan boolean data type din ne guda biyu domin gano wannan or operator. Kamar yadda gaya maku, shi or operator yana ba da true ne idan na da variable din gaba da kuma variable din baya, ma'ana variable din da aka sanya ita wannan operator tsakanin su dukan su true ne, ko kuma ɗaya daga cikin su true ne. To misali yanzu idan ko Iro true ne, ko kuma Iro ya je kasuwa haka ne, ko kuma Iro misali yana gida, so idan ɗaya daga cikin su true ne, to nan zai ba mu true ansa. Amma idan dukan su ba haka ba ne, nan duka false false ne, to tabbas ansan nan za ta ba mu false. Sai nan boolean ta biyu, and operator. Kamar da muka ce muku, and operator, and yana zama true ne kawai idan dukkanin variable din da muka sa na gaba da na baya true ne. Ma'ana wannan zai zama to true kawai idan tabbas Iro yana kasuwa kuma again Iro yana gida a lokaci guda, to wannan zai ba mu true. Amma idan ɗaya daga cikin su ba true ba ne, to zai ba mu false. Kuma in dukan su ba true ba ne, za su ba mu false. Sai nan not operator. Kamar yadda muka ga muku, not operator ana amfani ne domin samun wato kishiyan wato value din da ake da shi. Misali, Iro yana kasuwa. Idan Iro yana kasuwa true ne, to wannan not din da muka sanya za ta sa ya koma false, wato kamar mun karyata zancen kenan. So gashi nan muka zo muka amfani da print statement domin fito da dukkanin wa'annan wato wa'annan operator da muka yi amfani da su. Idan muka run shi wannan file din, za mu ga cewa zai fito mana da value na su waɗannan abubuwan da muka sanya. Misali, shin ko Iro yana gida? Sai mu sa true. Misali, sai mu sa true. Sai kuma ƙara tambayar Iro yana kasuwa, misali, bari mu sanya false. So kun gani, sanya lamba ta ɗaya, bari mu sa biyu, uku, sanya lamba ta biyu, bari mu sa biyar. To kun gani, Iro yana kasuwa false. Me yasa? Saboda mun ce Iro yana kasuwa, nan false ne, shine farkon answer mu. Iro yana gida true, tabbas sun mun sa true, Iro yana gida kamar yadda muka abin nan sana. Sai nan muka zo muka fara amfani da su operators, muka ce Iro yana gida ko Iro yana kasuwa. Gashi operator, gashi Iro yana kasuwa ko Iro yana gida, to true ne, saboda me? Ɗaya daga cikin su true ne, ma'ana Iro yana gida true ne, duk da cewa shi wannan ya zama shi false false ne ba. So wannan kenan. Sai kuma muka ce Iro yana gida kuma Iro yana kasuwa. Wannan na biyu kenan, Iro yana gida kuma Iro yana kasuwa, wanda ba haka ba ne ba, saboda me? Iro yana kasuwa false ne, Iro yana gida kuma true ne. To don haka in ka haɗa true da false wurin and, dukansu za su baka false ne. Sai nan muka ce Iro yana kasuwa. Lokacin kun san mun ce Iro yana kasuwa false ne, haka ne ko? Mun ce Iro yana kasuwa false ne, amma da yake mun sa not operator, ma'ana muna son kishiyar answer abin, kun ga sai ya zama true. Kun ga false ya zama true. Sai nan wurin muka amfani da wannan muka yi domin mu testa cewa lambobin da muka sanya ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne. Muka amfani da equal operator, ma'ana if lamba ta ɗaya equal equal to lamba ta biyu, to ya ce mana duka lambobin iri ɗaya ne. Idan ba haka ba kuma, ya ce mana lambobin dukan su ba iri ɗaya ba ne ba. To kun ga nan za a gwada a lamba ta farko da lamba ta biyu ne. Kamar yadda kuka gani, lamba ta farko mun sa uku ne, lamba ta biyu mun sa biyar. So kun ga in haka da sun kun kina lambobin ba ɗaya suke ba, shi yasa ya ce lambobin da aka sanya ba iri ɗaya ba ne ba. Wannan kenan darasi akan wato operators a program. Kasance tare da mu a cikin darasinmu na gaba domin ganin ci gaban wannan darasi namu. Kada ku manta ku yi subscribing da YouTube channel namu domin samun sabbin bidiyo namu. Mun gode ƙwarai, sai an jima.